بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna so mu jingine bayanin makta na uku ko yanki na uku na Suratul Hamd ko Fatihatul Kitab, saboda kwanukan da suka rage mana har ya zama cewa watan ya fita ba su da yawa, ko muna so ya zama mun yi bahasi wanda yake wato kenan ba yankewa a cikin shi. Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, kila waɗannan kwanukan da suka rage mana don su ba mu dama ko majal ya zama cewa mu yi 'yan nasiha. Saboda haka harshen mu a yanzu zai zama harshen nasiha ne, harshen mai nasiha, ba harshen mai fada ko mai hayaniya ko hargitsi ko zagi ko abin da ya kama da wannan ba. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama ta kasantuwa a cikin wannan wata mai daraja da azumtar wata ɗin da kuma sauran ababe ɗan kaɗan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mu yi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya kalli niyyar da take cikin ayyukan ne, ba ƙarancin ayyukan ba. Muna fata kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladaddakin da ya alkawari zai ba waɗanda suka azumci shi wannan wata. Idan mutum ya kalli watan da abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje shi, sai kuma ya kalli al'ummar musulmi musamman a nan inda muke da kuma waɗanda suke yin tafsirai, zai ga cewa bai da abin da zai faɗi sai kila abin da Yaqub alaihi salam ya faɗi: innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kawai dai ina kai kukan damuwata da baƙin ciki na zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne kawai, don ba wanda zan iya gaya mawa, saboda ba yaro ba babba ba mai dattaku, babu rajulun rashid a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mutane ya zama cewa ba su da wato kenan wannan dattakun kamar yadda muka ce, sai zage-zage, sai hargitsi, sai hayya-hayya, sai hayaniya da hargowa. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaskiyar gaske. Wasu suna ganin cewa abin da ya sa waɗannan ababe suke faruwa a cikin watan Ramadan shine saboda gazawar hukuma, kila saboda siyasa da gangan wato kenan, ko kuma saboda jahilci. Wasu suna ganin cewa abin da ya sa wannan yake faruwa shine saboda yawancin waɗanda suke yin tafsir ɗin idan ba su yi wannan zage-zagen suka yi wannan hargitsin ba, to me za su ce dangane da Alkur'ani din? Wato in ka cire zagin daga cikin tafsirinsu, me zai rage a cikin tafsirin? Wasu kuma suna ganin cewa abin da ya sa haka yake afkuwa shine kamar suna ganin kamar lokaci ne, season ne ko mausim na girbi da kuma iktisabin mabiya da magoya baya da rundunoni. Wasu kuma suna da dalilai daban, wasu kuma suna da wato kenan bayanai daban-daban da suke ganin suka sa haka yake faruwa. Amma ni ina so in ce tana iya yiwuwa a ba mutane uzuri, a ce musu yawancin ababen da suke magana a kansu din sun ɗauka haka suke, wato sun jahilce su, amma kuma ba su san sun jahilce su ba, ko kuma ba su yarda da cewa sun jahilce su ba. Saboda haka suke yin ababen da suke faɗi, ababen da suke faɗi iyakarsu tsakaninsu da Allah, iyakar wato kenan gaskiya su kenan abin da suke bari. Saboda haka akwai shubohi masu yawan gaskiyan gaske waɗanda aka yi ta haifa wato kenan tayar da su, aka yi ta haifar da su.
A cikin al'umma albarkacin tafsirai ɗin da malamai masu daraja suka dinga yi a shekaru masu yawa da kuma yanzu. Tana iya yiwuwa mai amfani da wayannan damammakin da harshe na nasiha ɗin da kuma tambihi da bahasi na ilimi, ba harshe na rashin dattaku da rashin mutunci ba, da zage-zage da hargowa da sauransu. Kila mai amfani da wayannan damammakin mu iya bayanin wasu daga cikin shubuhohin da aka tayar din, saboda akalla har su waɗanda suke tayar da shubuhohin kila suna bukatan su ji bayanan da muke so mu yi, hatta bayyana musu akan cewa yanda suka tafiya zuwa gare shi ba dole ne ya zama haka ba. Kamar yadda Imam al-Askari yake faɗi ma Al-Kindi, yana ce mashi ba ka gani, ya aiki wani ya gaya mashi, ba ka ganin abubuwan da kake fahimta da ayoyin Alkur'ani tana iya yiwa shi wanda ya saukar da Alkur'anin ba haka yake nufi ba. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Kai ka fahimci haka, wanda ya saukar da Alkur'anin zai iya yiwa ya zama shi ba haka yake nufi ba. Kai kuma ka tafi akan haka, ka gina hukunce-hukunce masu yawan gasken gaske akan asasin kuskure. Kullum nakan yi tunanin wannan cewa ka dan ba da fursa mana akan cewa kila abin da kake cewa din ba haka yake ba, kila akwai dama, domin ban sani ba rabin ilimi ce. Duk lokacin da mutum ya ɗauka ya san komi da komi, ya rufe ma kanshi ƙofar sanin sababbin ma'lumat. Qat'an wannan haka lamari yake. Saboda haka mutane sun itharantar da, sun haifar da, sun tayar da shubuhohi kala-kala domin su fitar da wani gungu na musulmi daga cikin musulunci, saboda wannan ya ba su dama a kansu darkake su. Kila suna ganin ka fitar da mutum daga musulunci to za ka iya darkaka shi. Daga cikin shubuhohin da aka tayar suna da yawa, amma waɗanda za mu iya yin magana a kansu kuma mutane su fahimci abin da nake cewa, harshe na shine harshen nasiha da kuma bayani akan asasin usus na ilimi. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Domin wanda ya halaka ya halaka akan bayani, ya ji bayani, sannan wanda ya rayu ya rayu shi ma akan hujja da bayani. Daga cikin irin waɗannan shubuhohi da aka tayar, an ce mabiya Ahlul Bait alaihimus salam ba su yi imani da cikan cewa Alkur'anin nan haka yanda yake haka yake ba, cewa akwai ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke a tattare da su waɗanda suka ɓoye. Daga ciki irin shubuhohin da ake tayarwa akwai cewa mabiya Ahlul Bait alaihimus salam suna bauta ma gumaka ne, sannan kuma suna bautan matattu. Sannan kuma daga cikin irin waɗannan shubuhohin da ake tayarwa, kama ana nuna halaccin sanya ma waɗannan da aka kira gumaka ɗin bama bamai su tashi tare da su, da kiraye-kiraye irin waɗannan masu yawa. Waɗannan shubuhohi ne waɗanda suke masu haɗarin gasken gaske, yana nufin wato masu muhimmanci. Khutura a nan da ma'anar muhimmanci nake nufi. Suna da muhimmancin gasken gaske, kuma kila an ruɗa mutane da yawa a kai. Saboda haka muke ganin ya kamata mu tayar da su a nan mu yi bayanin su, amma a wajen tafsir. Ba muna so ne mu amfani da tafsirin Alkur'ani wato kenan mu zagi wasu ba, abadan bai taba zama manufanmu ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya so ba zai taba zama manufanmu ba. Kuma waɗanda suke saurare tare da ni a nan wurin, ina gode musu akan dattakun su da suka nuna da rashin harzuka idan suna jin waɗannan ababen, kuma ya kamata su ɗori akan wannan rashin harzuka din. Waɗannan su ne siffofin mabiya Ahlul Bait alaihimus salam. Sun fi kowa tsoron Allah, sun fi kowa tsoron Allah subhanahu wata'ala, sun fi kowa tsoron Allah subhanahu wata'ala akan asasin karantarwa a imma din Ahlul Bait alaihimus salam din. Saboda haka wanda baya tsoron Allah baya daga cikin mabiyan Ahlul Bait. Ba ma haka ba, wanda bai fi kowa tsoron Allah ba baya daga cikin mabiyan Ahlul Bait na hakika. Mu ɗauki shubha ta farko, cewa mabiya Ahlul Bait alaihimus salam ko wanda ake ce masu yan Shi'a ko yan Ja'fariya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riƙe man jijiyoyina, nerves ina, ya zama cewa ban harzuka ba, ya zama ina da sakina da natsuwa har in gama bahasosin a kwanakin nan da za su rage mana insha Allah, domin neman kaiwa ga gaskiya. Dalilin mu a nan shine wato jagoranmu in Allah yadda zai zama shine gaskiya da adalci da insafi. Suna cewa Mabiya Ahlul Bait alaihimus salam ba su yi imani da cikar Alkur'ani ba, suna ganin Alkur'ani naqisi ne. Akwai wani malami mai daraja wanda ya faɗi haka, ya ce akwai shi a cikin Usulul Kafi juz'i na 2 a babin nawadir, cewa Alkur'ani adadin ayoyin shi 17,000 ne. Yana da muhimmanci shi kanshi ya zama cewa yana sauraron abin da muke faɗi yanzu, kila abin da za mu faɗi din ya amfane shi. Sannan a lokacin yake cewa shi wannan Kafi din daidai yake a daraja da Sahihul Bukhari, saboda haka abin da yake cikin shi su 'yan Shi'a suna riko da shi ne kamar yanda 'yan sunna wal jama'a suke riko da Sahihul Bukhari, al-Jami' lis-Sahih na Imam al-Bukhari. Bari fara da na biyun, cewa Alkafi daidai yake da Sahihul Bukhari. Wannan ba haka ba ne. Allah gafarta malam, da a ce ka sani da ba za ka faɗa ka ba. Wannan kuma shine nuna akan cewa baka sani din ba, kila ka ɗauka iyaka gaskiyarka, muna baka wannan uzurin cewa iyaka gaskiyarka haka ka ɗauka. To iyakar gaskiyar mu kuma ba haka ba ne. Usulul Alkafi ɓangarorin shi guda biyu, usul ɗin shi da furu' ɗin shi, ba daidai yake ba da Sahihul Bukhari. Me yasa nake nufin haka? Da ma'anar cewa ba a ɗauka akan cewa duk hadisi hadisi ɗaya bayan ɗaya wanda ya afku a cikin Alkafi na Fiqatul Islam wal Muslimin al-Kulaini ingantacce ne ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, ba ma Alkafi kawai ba, ba wani mabiyin Ahlul Bait alaihimus salam da ya ɗauka cewa akwai littafi da yake ma'sumi in banda Alƙur'ani. Babu, ba littafi ma'sum kararre katangantacce daidai ne abin da yake cikin shi 100% sai Alƙur'ani. Ina so ku natsu, ba na so ya zama ku harzuka, ba na so ya zama cewa kun harzuka. Ina so duk mu ringa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu natsuwa a abin da muke so mu cin mashi din. Ba littafin da yake ma'sum. Ahlus sunna wal jama'a yawancin su a nazariyance suna cewa ba ma'sumi, har Annabi alaihi afdalu salawatil musallin ba ma'sumi ba ne. Shi ma'sumi ne kawai a karɓo wahayi daga Allah da kuma isar da shi ya zuwa ga mutane. Bayan nan daidai yake da sauran mutane ga baki da yana kuskure, yana dacewa, yana mantawa, yana fasata, yana yarda ila akhiri. Suna cewa ba ma'sum mutlaqan, babu ma'sumi. Wannan a nazariyance kenan, amma a aikace suna ismantar da mutane masu yawa da ba su karɓi isma ɗin Ahlul Bait alaihimus salam ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka ɗora isma akan wasu a aikace ko da ba a nazariyance ba. Sannan kuma suka ɗora isma da kariya da katangancewa akan wasu littafai, suna ganin duk abin da yake cikin su daidai ne, ingantacce ne. Wannan kuma ya sa mabiya Ahlul Bait alaihi salam sun kukuta daga matsaloli masu yawan gasken gaske na riwayoyi, saboda dama ba su ce akwai littafin da yake duk a cikin duk riwayoyin da suke cikin shi baki ɗaya ingantattu ne ba. Akwai majal ga malaman hadisi su iya yin ijtihadi a kowane hadisi hadisi. Saboda haka Alkafi ba sunan shi Sahihul Kafi ba matsalan. Babu wani littafi ma na hadisi wanda ke sunan shi Aljami'u Lissahih kaza a wurin mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, riwayar da wannan malami mai daraja ya zo da ita, riwaya ce wadda shi da kanshi ya ce ta afku ne a babin nawadir. Wannan shi ma yana daga cikin dalilan da ya sa muka ɗauka akan cewa da gaske yake yi, saboda da ya san ma'anan nawadir da bai kafa hujja da hadisin da yake cikin babin ba, ko kuma akalla da bai fito fili ya faɗi gaskiya akan cewa riwayan a babin nawadir take ba, da ya ɓoye. Wayannan dalilai guda biyu suka sa muka ce tabbas tabbas mun yarda da gaske yake, ya ɗauka abin da yake faɗi daidai ne, saboda haka bari mu gyara mashi. Nawadir jami'i na nadir. Nadir, ma'anar nadir shine abin da yake da ƙyar da jikin goshi ake samun shi.
Shine ma'anar nadir, shine rare da turanci, shine uncommon, shine unusual, shine odd, shine extraordinary, ko ba lura ba, shine strange, bako, gharib. Ban sani ba ko wanda ya faɗi ko malamin da ya faɗi wannan maganar ya taɓa ganin Usulul Kafi. Tana iya yiwuwa ya karanta a wani littafi ne ko kuma ya ji a bakin wani ne. To ga Usulul Kafi juzi'i na biyu a hannuna a tsaye. Wannan littafin da nake riƙe da shi a yanzu sunan shi Usulul Kafi, shine mujalladi na biyu. Wannan hadisin da yake magana a kai ya afku ne a babin da ake ce mashi babu fadlil Qur'an ya jama'a. Ya sunan babin? Babin falala alqur'ani ya jama'a. Bari in karanta muku kawai fihris ɗin babobin da suke cikin shi babin falala alqur'ani da duk gabaki ɗaya tsallake su ya je nawadir. In na ɗaga muku littafin haka, nawadir, babun nawadir shine ƙarshen babi a cikin littafin falalolin alqur'ani, shine babi na ƙarshe. Wato Alkulaini amana ta ilimi ce da kuma yalwa a cikin karatu ta sa ya zo da hadisin, sai ya sa shi a babin hadisan da suke da ƙyar da jibin goshi ake samun su, domin ko da za ka same shi a wani wuri kasancewa ba hadisi ba ne wanda ake itibarin shi. Shi yasa ya kai shi a babin nawadir. Shi an wana babin kanshi da sunan nawadir ya isa ya gaya maka cewa wace kima Kulaini ya ba shi wannan hadisi din. Hadisai kala kala ne, Allah ya gafarta malam. Akwai hadisi gharib kamar yadda muka ce yanzu, akwai hadisi aziz, akwai hadisi shaz, akwai hadisi nadir wanda yake da nudura. Sannan hadisi akwai wanda ake ce mashi muttasil, akwai wanda ake ce mashi musnad, akwai wanda ake ce mashi munqati, akwai wanda ake ce mashi mursal, akwai wanda ake ce mashi maqtu', akwai wanda ake ce mashi mutawatir, akwai wanda yake akhbarul ahad ne wanda sun kasu kashi kashi su akhbarul ahad din, daga sahih da hasan da muwaththaq da kuma da'if. Wani lokaci akwai wanda ake ce mashi qawi. Wannan istilahohin malaman imamiyya kenan. A istilahin malaman sunna su kuma daban ne, ba a niƙashi akan istilahi ko ta'rifin istilahi. Saboda haka shi wannan daga cikin dukkan waɗancan nau'o'in sunan shi wa? Sunan shi nadir, sunan shi nadir, wanda lokacin bayani da ta'arifi mai lakhiri da sauransu, sunan shi nadir. A cikin babin littafin falalolin alqur'ani wanda Alkulaini ya kawo, ya zo da kitabu fadlil qur'an, littafin falalan alqur'ani, kitabu fadli hamil qur'an, littafin falalan wanda yake ɗauke da alqur'ani, wanda ya haddace alqur'ani, babu man ya ta'allamu alqur'ana bi mashaqqatin, babin wanda yake karanta, wanda yake koyan alqur'ani da wahala, yana ba shi wahala alqur'ani din ladan shi. Babu man hafiza alqur'ana thumma nasiyahu, babin wanda ya haddace alqur'ani sannan ya manta shi. Babun fi qira'atihi, babi a cikin karanta alqur'ani. Babul buyuti allati yuqra'u fiha alqur'an, babin gidajen da ake karanta alqur'ani a cikin su. Babu thawabi qira'atil qur'an, babin ladar karatun alqur'ani. Ya jama'a, ku dinga saurara da kunnuwan ku ya jama'a. Wannan Usulul Kafi nake karanta, juz'i na biyu, littafin balalan alqur'ani. Babu qira'atul qur'ani fil mushaf, babin karanta littafi a mushafi ba daga zuciya ko ƙwaƙwalwa ba. Babu tartilil qur'ani bi sautil hasan, babin rattala alqur'ani da sauti wanda yake mai kyau. Babun fi man yuzhiru al-ghashyata inda qira'atil qur'an, babun wanda yake bayyanar da galabaita in lokacin da yake karanta alqur'ani. Babun fi kam yuqra alqur'an wa yukhtam, babi na wato wanda yake bayani akan kwanaki nawa ne ake karanta alqur'ani a sauke shi ga baki ɗaya. Babu anna alqur'ana yurfa'u kama unzil, babin cewa za a ɗauke alqur'ani kamar yadda aka saukar da shi. Babu fadlil qur'an, babin falalan alqur'ani. Sannan sai babi na ƙarshe shine babun nawadir, babin hadisai waɗanda suke baƙin gasken gaske. Kuma a cikin babun nan waɗannan hadisan sun kai 100, ban ƙirga su ɗaya biyu uku ba, hadisai ne masu yawan gasken gaske kafin ga babin nawadir. A cikin babun nawadir ɗin ya jama'a, a cikin babun nawadir ɗin ya kawo hadisi 27 A cikin babun na irin wa'annan hadisan wa'anda suke baki. Shi wannan hadisin da ya kawo na cewa Alkur'ani ayoyin shi guda 17,000 ne, shine na ƙarshe, shine na 27 na ƙarshe a cikin babun nawadir. Dan Allah, Allah gafarta malam, ka je ka nemi Usulul Kafi kaga in bayanin da na faɗi yanzu ya bambanta da abin da yake cikin Usulul Kafi din. To sannan kamar yadda nake cewa, a Shekul Kulaini ya san me yasa ya kai hadisin wannan babin, da gangan ne ma ya zama ya yi shi haka, saboda ko da kaka gan shi a wani wuri sai ka tuna akan cewa ai ga yanda Kulaini ya anwana shi, cewa hadisi ne nadiri, ba hadisi ba ne wanda ake riko da shi. Sannan wannan littafin da yake a hannuna yanzu gabaki ɗaya an rubuta shi akan Alkafi na Kulaini ne, Alkulaini wal Kafi, Alkulaini da Kafi, usul ɗin shi da furo ɗin shi. Kuma malamin imamiya ya rubuta. Shaida akan cewa malamin imamiya ne shine sunan shi Abdul Hasan, a sunan shi Abdul Rasul. Hasan suna sa iskal akan yan imamiya cewa suna sa kan suna Abdul Rasul, cewa kamar suna nufin suna bauta ma annabi kenan, ko Abdul Hussein ko Abdul Hasan. Ba su san cewa a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya yadda akan cewa mutane na iya zama bayan mutane ba. Yana cewa wa ankihul ayama, ko me, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ku aurar da gwagware daga cikinku, ku aurar da gwagware daga cikinku da kuma nagargari daga cikin bayanku ya jama'a da kuyanginku, da kuma nagari daga cikin wa? Daga cikin bayanku da kuyanginku. In sun kasance matalauta ne fakirai, to Allah subhanahu wata'ala zai wadatar da su daga falalashi, domin Allah subhanahu wata'ala mai yalwa ne masani. Wannan shine Abdulrasul shi ya rubuta littafi na Al-Kulaini wal Kafi. A cikin littafin ya rubuta martibobin hadisan da suke cikin Kafi. Ka gane akan cewa ba duka hadisan da suke cikin Kafi ba ne ake da'awan ingancin su, balle ka jingina wannan hadisin ka riƙe shi ka kafa hujja da shi. Yana cewa zakara Sheikhul Majlisi fi Mir'atil Uqul. Sheikhul Majlisi ya ambata a cikin littafin shi Mir'atul Uqul, wanda ya afko a cikin juz'i 26. Ya ambaci majmu'a ahadithi kitabil Kafi, ya ambaci dukkan hadisan da suke cikin Alkafi. Faqala, sai ya ce wa adaduha, adadin hadisan da suke cikin Kafi 16,121, hadisai 16,121. Sannan sai ce as-sahihu minha, daga cikin 16,000 ɗin nan ingantattu daga cikinsu 5072, hadisi 5,072. Wal hasan, hadisi hasan a cikinsu 144, 144. Wal muwaththaq, hadisin da yake muwaththaq, muwaththaq istilahi na malaman imamiyya. Hadisi muwaththaq a wurin malaman imamiyya shine hadisin da yake wanda ya ruwaito shi fika ne amma ba imami ba, an tabbatar da cewa shi adili ne amintacce amma ba imamiyya yake ba, daidai yake a inganci da hadisi sahih a wurinsu wanda yake imami ya ruwaito. To muwaffaq da wannan ma'ana 1118, 1,118. Sannan alkawi daga cikin su, daga cikin wa'annan, daga cikin 16,000 din, 302, 302. Wa da'if, hadisi da'if mai rauni a cikin Alkafi 9485, hadisi 9485. Wannan da yake cikin nawadir din a ina ka sanya shi? Allah gafarta malam. Da ifin hadisi in ji Allah Tabarasi a Balawal Majlisi shine 9485. Sannan banda haka malamai da yawa ma sun yi irin wannan tahlil din na hadisan da suke cikin Kafi. In ka fahimci wannan, bari mu ce irin waɗannan hadisan waɗanda suke nuni ya zuwa ga wanda suke ishara ya zuwa ga rashin cikan Alƙur'ani ko ilakini da sauransu sun fi yawa a ummahat littafan Ahlus Sunna wal Jama'a.
A manya-manyan littafai karɓaɓɓu na Ahlus sunna wal jama'a wayanda suke nuna cewa aya ta kasance ana karanta ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har aka ɗauki ran shi ana karanta ayan, amma daga baya sai aka mantar da mutane ita wannan aya din. Suna zuwa da irin wayannan hadisan, kuma zan kawo su yanzu insha Allah ta bayyana, zan karanta su masu yawan gasken gaske, ana gafarta bana, saboda sai ka je ka yi bincike ka gani, sai ka ga cewa bayan da ka tafiya zuwa gare shi ba ne. Ana gafarta malam. Suna kawo wannan ababin abin da ake ce ma nasku, wato kenan goge ayoyi. A Alqur'ani akwai nasikh, akwai mansukh, akwai ayoyi masu gogewa, akwai ayoyin da aka goge. Ahlus sunna wal jama'a suna ganin cewa nasku kala uku ne. Kala biyu daga cikin su malaman imamiyya ba su yarda da su ba. Kala na farko shine suka ce a ɗauke aya da hukunci ga baki ɗaya. Ya zama aya ta kasance ana karanta ta a asali a cikin Alkur'ani, ta zo da hukunci, sai a samu lokaci daga cikin lokuta aya ta bata, an ɗauke ta, hukuncin shi ma an ɗauke shi. Wannan malaman Ahlus sunna wal jama'a sun yarda da irin wannan nau'in nasku din, amma malaman imamiyya ba su yarda da shi ba. Sannan akwai naskun da suke ce ma ɗauke tilawa banda hukunci, wato a ɗauke ayar, a mantar da ayar, amma hukuncin ya wanzu. Duka zan kawo misalan su insha Allah. Malaman Ahlus sunna sun yarda da irin wannan nasku din, malaman imamiyya ba su yarda da shi ba, saboda wannan shine hakikanin abin da ake ce ma tahrif, shine hakikanin jirkita alqur'ani. Sannan akwai nasku na uku wanda shine a bar tilawa tabbatatta a cikin alqur'ani amma a ɗauke hukunci. Wannan ya afku da yawa, kuma malaman imamiyya sun ma sun yarda da shi. Yanzu bari mu kawo misali daga cikin littafin Ahlus sunna wal jama'a na irin waɗannan ruwayoyin waɗanda suke nuna cewa alqur'ani akwai ayoyin da aka ɗauke, aka cire su, da aka cire daga cikin shi alqur'ani din. Duk da yake lokaci ya riga ya tafi, amma ba lokacin ne ya tafi ga baki ɗayan shi ba, lokacin wannan jalasa din shine ya tafi. Amma ko da riwaya ta farko, da riwaya ɗaya misali in karanta, ya zo daga Umar da Ubay ibn Ka'ab da Ikrima Maula ibn Abbas, yana cewa inna suratal Ahzab kanat tuqaribu suratal Baqara. Hakika suratul Ahzab ta kasance ta kusanci suratul Baqara a tsawo, aw hiya atwalu minha, ko ma ta fi suratul Baqara tsawo. Wa fiha kanat ayatul rajmi, a cikin suratul Ahzab din ne ayat jifa ta kasance. Wannan akwai shi a cikin Itqan na As-Suyuti, al-Jalaluddin As-Suyuti, akwai shi a cikin Musnad din Ahmad ibn Hanbal, akwai shi a cikin Al-Mustadrak na Al-Hakim An-Nisaburi, akwai shi a cikin As-Sunan Al-Kubra, akwai shi a cikin Tafsir At-Tabari, akwai shi a cikin Al-Kashaf da sauran littafai. Zan kawo misalan waɗannan littafan da na faɗi a yanzu insha Allah a zama na gaba. Cewa suratul Baqara, na yi lissafi na ga cewa suratul Ahzab ayoyi 73 ne a cikinta, suratul Baqara kuma aya 286 ne a ciki. Idan ka ce suratul Ahzab asalin ta kamar suratul Baqara ce, kaga kenan Baqaran yanzu ta ninka Ahzab din yanzu so 3.9. A lissafin da na yi, ya kamata a ce yanzu suratul Baqara ta ninka suratul Ahzab sau nawa? So kusan huɗu. In ma Ahzab ta fi Baqara din, yana nufin kenan abin da aka cire daga cikin Ahzab din yanzu ba a san ya kashi ba kenan. Wannan kuma littafan Ahlus sunna wal jama'a suka ruwaito. Insha Allah jalasa ta gaba zan ƙara tawdili akan wannan abin da na faɗi, in kuma kawo masajir hadda kashafin Zamakhshari al-Mu'tazili din. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.